Ba wai a ba ku taliya guda ɗaya ku je ku yi zaɓe ba. To in ka ci taliya guda ɗaya yanzu litan mai, kuɗin litan mai ya kai na taliya biyu ko bai kai ba?
Masu hikima na cewa so ake a ce gwanda Buhari da Tinubu, amma kuma ba za a iya faɗi ba domin abin da nauyi. Haka na ga sun rubuta a TikTok ana saka alamar dariya domin nuna takaici game da abin da ya samu 'yan Najeriya na kwaɓewar ƙasa bayan rantsar da Bola Ahmed Tinubu tun daga rana ta farko sakamakon abin da ya furta na cire tallafin man fetur. Gaskiya mu dai gwanda a da Buhari a ja masa kunne. Haka wasu suke faɗin wannan maganar kamar barkwanci, amma a hakikanin gaskiya ta ciki na ciki abin da suke faɗi haka yake a cikin zukatansu. Wani matashi ɗan social media ya yi kira ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari da idan bai kai kwanar Daura ba ya dawo ya ci gaba da mulki.
Don Allah jama'a ku gaya Baba Buhari in bai je kwanar Daura ba ya yi haƙuri ya dawo ya ci gaba da mulkinsa. Mun tuba wallahi. Dama sharrin baƙaƙen aljanu ne muke ganin kamar baya mana abin alkhairi. A ce wai 2000 fa nake bayarwa a cika mun ɗan jagari na in daɗe ina yawo da shi. Jiya an gama cika min na miƙa 2000 an man kallon banza, 12,000 kuɗi na. Jagarin gaba ɗayan za a auna shi bai kai 12,000 ba. Kaga ƙarshe an haramta min hawa mashin a Najeriya kenan.
A Najeriya ka fito daga azaba za ka azaba. Kai, ya ku da kuka karɓi taliya da turmin zani, ina kuɗin, ina turmin zani.
Ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci a Najeriya, Dr. Zubairu Abubakar ya yi kira ga al'ummar Najeriya kada su yi bore, kada su yi tawaye, kada a yi zanga-zanga, a yi biyayya, a girmama shugaba. Duk da yake a cewar malam mutane su suka ja kansu, mutanen da aka riƙa bawa taliya suka riƙa yin zaɓe ba su da bakin cewa komai a yanzu domin kuwa sun ci taliya.
To abinda dai annabi ya ce ku ba su haƙƙinsu, ko kuma ku roƙi Allah ya ba ku haƙƙinku. Kun ga ba a goyon bayan fito na fito da fitina, saboda ba san abin da za su haifar ba. Amma in lokaci ya yi, to sai ku yi ƙoƙari ku canza. Ba wai a ba ku taliya guda ɗaya ku je ku yi zaɓe ba. To in ka ci taliya guda ɗaya yanzu litan mai, kuɗin litan mai ya kai na taliya biyu ko bai kai ba? Eh, haka na ga wasu ke rubutawa a cikin Facebook. To tun da ka ci taliya guda ɗaya, ina jin taliya guda ɗaya ɗari nawa ne? 180 ne ko 200? Eh, ɗari. Eh, kun san abin da ya sa ni ba ni sayan taliya guda ɗaya saboda matata ba ɗaya ba ce. Duk wanda yake da gayya da yawa zai wahala ya ce ma kuɗin taliya guda ɗaya kaza ne. Allah ya taimake mu. Saboda haka wata riwaya ta ainihin wato Wa'il bin Hujr ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an masa tambaya, aka ce ya manzon Allah, idan muka samu shugabanni azzalumai yaya za mu yi? Manzo Allah ya ce ku yi haƙuri. Da farko ya kau da kai, ya sake tambayansa na biyu, saboda tambayan amsan tana da nauyi, ana zaluntan ka amma a ce kai haƙuri, kai haƙuri. Ko mafiya yawa inda za ka yi haƙuri saboda Allah, to Allah ba zai kunyata ka ba. To amma mu ba za mu iya ba. To amma sai Allah ya kaddara tsarin da aka sa tun da shekara 4 ne, to duk wanda ya abin kirki sai a sake taimaka masa, in yayi abin tsiya sai a karya shi. In kuma ka karɓi taliya da omo da akana da recharge card, to baka da bakin magana. To shugabanni, manzo Allah ya yi gargaɗi dangane da shugabanci saboda hatsarin da yake ciki. Wata rana annabi ya ce lalle za ku yi ta kwaɗayi da rige-rige a bisa shugabanci, amma ku sani lalle shugabancin nan nadama ce ranar takin alkiyama. Da ce wani da yake duniya idan ya ɓata zai iya gyarawa ma dalla da shi, wanda ya mutu kuma ya bar rikici a bayansa bayan ya lalata, to wannan Allah wadaransa. Sana wata ruwaya, Abu Zarrin al-Ghifari yana da tsoron Allah ƙwarai da gaske. Ya zo wajen annabi ya ce ya Rasulallah, irin shugabancin da kake nan naɗawa kana turawa garuruwa daban-daban ana ɗan samun wani abu, ya ce ni ma ka naɗa ni. Da annabi ya kalle shi sai ya buga kafaɗansa, ya daki kafaɗansa, Yace ya kai Abu Zar, in dai a ɓangaren shugabanci ne, ya ce fa innaka da'ifun, kana da rauni. Yasa ba kowa yake shugabanci ba. Ko mu yanzu da muke wa'azi akan mimbari, mu ta diri, ba mamaki kana bani shugaban karamar hukuma in nazo nace Allahu akbar, duk watsewa za ku yi. Daga shugaban karamar hukuma mai yiwa adalcin ba zan iya ba, idan jini na da tsari na ba na shugabanci ba ne, to ba layi na ba ne. Saboda haka in tsarinka da halittan da Allah ya maka ba na shugabanci ba ne, to ka hakura. Shi wani Abu Zar saboda tsaban tsoron Allah, saboda tsaban zuhudu, ya ce duk wanda ya ajiye abincin shekara guda ya yi haramun, saboda ya gwada wato kaman ba zai mutu ba a koyaushe kenan, kaman zai shekara guda. Ya ce wannan imaninsa akwai rauni. Amma kuma annabi ya ce shugabanci ba za ka iya ba. Ya ce masa ba zai iya ba, saboda akwai mutanen da Allah ta'ala ya ba su dama su yi shugabanci. Shi yasa shugabancin aka samu tsayayye, ko da wani lokaci mutum yana sabon Allah kan gyale shi, don ya taki shi kuma taka masu sabon Allah da gaske zai yi, duk da kasancewa shi ja'iri ne, amma zai yi mummunan taka su, sai ga an dare ba yi laifin ba. Amma in Ustaz ne wanda zai so Ustaz Ustaz shikenan, da Ustaz kuma za ya zo a yi ta shirme, saboda Ustaz ba layinsa ba ne. Saboda haka annabi ya ce masa wannan nadama ce da tozartarwa ranar tashin alkiyama, sai wanda ya ƙoƙari ya riƙe haƙƙi. To shi yasa a ƙarshe muke kira ga su shugabanni da su yi amfani da waɗannan ayoyi. Aya ta farko, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Lalle Allah yana umarni da yin adalci da kyautatawa wa mutane, sannan da sada zumunci da kyautatawa dangi, amma ba ka fifita danginka kuma akan sauran mutane ba. Saboda ko a wajen zaɓe ne, idan danginka ne za su zaɓe ka ba za ka yi labari ba. Saboda ka fifita su akan sauran jama'a zalunci ne, amma kuma ka wulaƙanta su ka share su kuma ba zai yiwu ba, domin saboda wani zai biyo ta wajensu domin ya samu biyan buƙata a wajenka. Yasa in kana da kawu ko kana da waye, wani zai biyo ta wajensa ya ce pension ɗina ya makale, gratuity ne ya makale, na yi kusan mutuwa, duk gidana a haukace suke, to Allah ka taimaka ma ɗanka. Shi zai iya zuwa ya zo ya ce kai ka taimaki wannan bawan Allah. Ai in gwamna yana da mutunci zai girmama kawunsa, idan gwamna yana da daraja zai girmama goggonsa, idan gwamna yana da daraja zai girmama waɗanda suke sama da shi ko abokan iyayensa. To haka ma shugaban ƙasa. Shi yasa in ka ba da dama ba bisa zalunci ba wa danginka na kusa, to ta wajensu kuma za a rinka biyowa domin samun waɗansu biyan bukatu, wanda idan babu su ba za a samu saukin nan ba. Sannan kuma wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah ya hana shugabanni su rinka aikata alfasha ko su rinka aikata munkari ko kuma su yi zalunci. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Sana ayan gaba ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa awfu bi ahdillahi idza ahadtum. In kun ɗauki alkawari ku cika. Yasa kullum muke faɗa wa masu campaign, muke ce su rinka taka zanzan. In ka ɗauki alkawari wa mutane ka cika, in baka cika ba sai Allah ya tambaye ka. Duk da kasancewa tsarin ba na musulunci ba ne, amma tsarin musulunci ya taimaka wajen zaɓen ka. To in ka ɗauki alkawari ka cika, in baka cika ba sai Allah ya tambaye ka. A wata aya kuma Allah ya ce yayi ƙoƙari ya kiyaye amana. Shi yasa muka ce waɗannan ayoyin da muka karanta sun ishi shugabanni kawai, ya kamata su kiyaye. Kuma Allah ya taimake su sai ya sanya mataimakansu mutanen kirki wanda za su taimake su aiwatar da abu mai kyau, ko da sun kauce za su ce ba daidai ba ne. Idan kuwa Allah bai taimake su ba, to sai ya haɗa su da matsiyatan ministoci da kwamishinoni da masu bayar da shawari, wanda ko za su yi abin kirki sai ya ce kar ka yi, ƙyale su matsiyata ba su zaɓe ka ba, ko ba ɗazu-ɗazu ka wuce garin suka jefe ka ba, to shi kenan sai laifin mutum ɗaya sai ya shafi al'umma ka kaf gaba ɗaya, haƙƙinsu ma ba za a ba su ba, kuma a zo a zalunce su. To idan Allah ya taimaki shugaba zai haɗa ki da mutanen kirki, idan Allah bai taimake shi ba to zai haɗa ki da matsiyata. Shine a ƙarshe muka yi addu'a muka ce ya Allah Duk wanda Allah ka bashi shugabancinmu, gwamna ne ko shugaban ƙasa ko ma wane ne, idan ya sassauta mana, ya mana adalci, ya yi abin da ya dace, ya Allah ka taimake shi. Amma duk wanda ka bashi shugabancinmu, gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko mataimakansu ne, ya zalunce mu, ya ha'ince mu, ya takura mana, ya Allah ka takura shi. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل قيادتنا في من خافك واتقاك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقوموا لصلاتكم يرحمكم.
To Allah ya saka malam da alkhairi bisa wannan nasiha da faɗakarwa. Haka dama malaman suna suke a koda yaushe, ba sa kira da a yi tawaye ga shugabanni ko a yi musu wulakanci ko a zage su da dai sauran abubuwa na rashin kyautawa da rashin da'a. Tunda mu muka zaɓo ta abin da muka gani, to fa dole ne mu yi haƙuri, domin mai Bahaushe ke cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ba ma fatan wani abu na wahala ya ci gaba da biyo baya, so muke rahama ta game. To amma magana ta gaskiya, mu 'yan Najeriya muna da kunnen ƙashi, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Abu ne da aka yi muka ji, aka koma muka ji. Shekara 4 da mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari, duk da wuyar da aka shiga cewa aka bashi amma isa uzuri a ƙara, za a gyara a next level. Aka zo aka shiga next level, shi ma abin ya zama yanda ya zama. To ƙarshe da zaɓe ya zo za a sake gwamnati, ga PDP, ga APC, ga NNPP, ga LP, ga kaza ga kaza ga kaza. Magana ta gaskiya, duka mu mun yadda cewa mutum biyun nan, Alhaji Atiku Abubakar, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane ne wato ko masu nagarta, gogaggu ne a siyasa. Waɗannan biyun mu daga arewa muna girmama sha'aninsu. Sai mutum na uku, Mejo Hamza Al-Mustapha, shi ma an yarda da nagartarsa. A cikinsu za mu iya ɗaukar ɗaya, za mu iya ɗaukar ɗaya. Duk da an san ɓangaren da na ɗauka, kowa san ni Atiku ne. To amma ni a ganina, ko da a ce ta juya ta juya ta juya, da mutane sun yi hikima, to gwanda su zaɓi wato wata gwamnatin daban, ina nufin wata jam'iyyar daga cikin uku ɗin nan, musamman Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko shi Mejo Hamza Al-Mustapha. Abin da yasa na faɗi wannan, mu buɗe tunaninmu sosai. Wannan magana ake ta kishin ƙasa da kishin al'umma. Tsari ne na siyasa. Wannan demokuraɗiyya ɗin da muke gani, amfaninta shine a riƙa samun canji. Domin demokuraɗiyya ta sha bamban da mulkin gurguzu. Mulkin gurguzu shine za a ta yi shekara da shekaru. Su 'yan gurguzu mulkin su suna ƙoƙari su daidaita mutane cikin abubuwa, suna ƙoƙari su yi duk da suna kamar nuna danniya ga mutum, baka da yanci sai abin da komai da kai da me ake cewa wuya duk mallakar da kai da wuya duk mallakar menene ma duk mallakar da kaya da kai duk mallakar wuya ne, in ji Bahaushe. Suna da wannan tawa, kuma ƙasashen su za ga gaskiyar magana sun fi mu jin daɗi sama da wannan tsarin. To mutum da aka haɗa tsarin biyu ya kama da tsarin wannan tazarce ɗin, kamar an aro mulkin gurguzu an shigo da shi cikin mulki na jari hujja a cikin mulkin demokuraɗiyya. Sai zama na cewa sun samu damar da za su yi muku mulki yadda suka ga dama ba tare da kun iya kwatar 'yancin kanku ba. To amma inda an tafi akan tsarin wato ba tazarce, amma hana tazarce a ƙasar, ko kuma in ma za a zarce ɗin an yadda gwamnati za ta zarce, to mu talakawa mu riƙa hana zarcewar ga wanda ba mu ji daɗin mulkin sa ba, to da mun zauna lafiya. Duk gwamnatin da aka canja, jam'iyyar da aka canja ta, to idan fa sabuwar jam'iyyar ta zo za ta yi ƙoƙari ta yi muku abin da kuke so, ta kyautata muku domin jam'iyyar ta kafu don ta haramta wa ɗayan mulki. To amma kun an yadda abin da aka yi kuma da haka an ba ku taliya kun zaɓa. To shikenan an gano lagan ku, duk abin da za a yi muku an san maganin ku, kuma za a ci gaba da yi muku ba tare da an yi shakkar menene abin da zai biyo baya. Bari ma misali a jihar Kano. Tsakani da Allah yanzu halin da ake ciki, kamar da za mu shiri akan wannan ayyukan da Abba Kabir Yusuf ya ɗauko a yanzu, kowa ya riga ya san da su, wanda sun ci karo da ayyukan tsohon gwamnan jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje. Ya kuke gani da Nasiru Yusuf Gawuna ne karɓa zai canja salon tafiyar, inda ya tsaya nan zai dora. To amma da ke sabon gwamnati ce, ita ma nata tsarin za ta zo da shi, za ta rushe abubuwan da take ganin mutane suna kuka da su, ta kafa nata don ta sami yaddan mutane. To mu ma da mun canja gwamnati, ko ba dan Allah ba, ko dan a sami yaddan mu, da jam'iyyar da ta karɓi mulki ta kyautata mana, da an yi abin da za mu ji daɗi. To amma ina mai rabon ya ci duka, duk irin faɗakawar da za a yi mutane ba za su ji ba. Ƙarshe sai da aka samu ruwan ƙuri'u suna fita daga arewacin Najeriya ga wannan bawan Allah. Alhamdulillahi har yanzu ba mu cire hope tun da yanzu aka fara. Wallahi har zuciyata ina fata Allah ba shi ikon yin abin da muke so. Ya Allah ka juye zuciyarsa wajen yi mana adalci, ya je da mu daɗi. Ya Allah kar ka sa Abin da ya fara fitowa na raɗe-raɗin abin da mutane suke so su furta, ko kuma su ma suka fara furtawa na cewa gwanda mulkin Buhari, kar ka sa ya zama haka. Ka sa kafin bawan Allah ne ya gama mulki sai mun ce ayi an samu canji. Wannan shine fatan mu. To amma dai alamu ga abin da suka nuna. Mun yi magana ne based on abin da muka gani a yanzu. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gyara. Allah ya gyara, Allah ya gyara, Allah ya gyara. Allah ka ji kanmu ba dan halin mu ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.